Assalamu alaikum warahmatullah. Allah wadda nake lalace, Allah ya raba mu da ɓatan basira. Kamar yadda AES ta tashi tana neman ma Afirka gaba ɗayan ta 'yancin kai, aka kafa AES don samun 'yancin kan ƙasashenmu. Yanzu su ma Turawa sun zaɓi sakarkaru wanda ba su san ciwon kansu ba na ƙasashenmu, musamman ma 'yan Nijar, sun musu wata ƙungiya wanda a Hausa sunan ƙungiyar ƙungiyar sakarkaru 'yan shaye-shaye na ƙasashen Sahel. Ku zo mu gani su wane ne, menene sunansu da Faransai. Wa'innan mutanen dai sunan da suka ma kansu wai Alliance des Démocrates du Sahel, ƙungiyar 'yan demokaratiyyar Sahel, amma sunansu na gaske da ya kamata mu duka 'yan ƙasa mu riƙa kiransu da shi shine na cewa sunansu Alliance des Délinquants du Sahel, ƙungiyar sakarkaru, ƙungiyar shashasha, ƙungiyar wanda ba su san kansu ba na ƙasashen Sahel. In ba ku 'yan sunaye kaɗan, su ne su Ingade, su Pagui, su Murya Jibril, su Safiya Mumuni, su Musa Umaru da sauransu wanda sun ci moriyan ƙasa. Abin ciwon anan shine na cewa yawancin wa'innan shashashan, yawancin wa'innan sakarkarun 'yan Nijar ne. Shugaban ƙungiyar wannan tafiyan ita ce Murya Jibril, wanda wai mutum ce ta yi karatu, doctor ce. Yawancinsu in suna maka Faransai zarara kamar zaka gani cikin shi ne aka aihe su, ashe Faransan ne amma ƙwaƙwalwansu babu komi. Wannan mutane ne wanda sun ci amfanin Nijar fiye da yadda kuke tsammani. Wannan mutane ne wanda Nijar ta musu alfarma fiye da yadda kuke tsammani, amma su ne yanzu da ke samun abin da suke ya kubce musu, sun tashi suna yaƙen ƙasan. Kana da haƙƙi a ƙasa ka yi critiquing yau shugabanninmu na ƙasashen AES. Kana da haƙƙi a ƙasa yau ka ce kai kamar tafiyan AES kenan baka gane ta ba ko bata ma ba. Kana da haƙƙi yau ka zo ka gani tafiyan da wa'innan sojawan suke yi, ko Niger ko Burkina ko Mali, akwai tangarɗa da take so a gyara. Kana da iya zuwa ka yi critiquing tafiyan nan tare da kawo solution, amma baka da haƙƙin ka zo ka haɗa baki da maƙiyan tafiyanmu na Niger ko kuma da maƙiyan tafiyanmu na AES da a zo a yaƙe mu. Shine abun da wa'innan mutanen suke. Duk inda kuka gansu, duk inda kuka ji su, ku tabbatar da cewa wa'innan yau su ne 'yan ta'adda da ake aiko mana na hanyar media. Kullum muka ce yau yaƙin da ake yi ma AES yaƙi biyu ne. Yaƙi da ake yin shi a cikin daji, ana aiko mana 'yan ta'adda da bindigogi, sannan kuma akwai yaƙi wanda ake yi mana bisa media. Yanzu shine wa'innan su ne ake yi mana yaƙi da su a bisa media. Da 'yan ƙasa mu duka mu farka, mu san da cewa wa'innan ba wani alheri suke yaɗawa ba, mutane ne wanda an yi manipulant su, sun sai da ruhinsu kawai don wasu 'yan abubuwa ta yiwu da ake ba su, amma tabbaci ƙiyayya ga ƙasansu, ƙiyayya ga mutanensu ta rufe musu ido. Babban abin da ya kamata mu lura na wannan ƙungiyar shashashan, ku diba su 'yan kaɗan ne, adadinsu 'yan kaɗan ne, a wata 'yar ƙaramar salle suka je suka zamna suka yi hotunan su, kuma aka je aka sa cikin manyan gidajen jaridu, don ku san da cewa ba su da ƙarfi, ba su da yawa, ba ma wai a ƙasashenmu ba, a Turan ma da suke zamne ga sunan adadin su 'yan kaɗan ne, abin tausayi kuna kallon su. Na biyu, da suna da ƙarfin cewa da gaske ne su suna son demokarasiyya, yau a Europe, a ƙasashenmu na AES ko kuma a ƙasashen Sahel gaba ɗaya, cike take da dubunnan masu son a dawo da demokarasiyya. Amma ku diba, dan tsananin cewa ba su da ƙarfi, sun kasa invitan mutane wanda za su zo cikin wannan taron. Ga sunan cike wata 'yar ƙaramar salle ba ta ɗaukan fiye da mutum 20 ko mutum 30. Ku yi comparing tafiyan AES, ku gani duka in an yi wani abu, 'yan AES a Faransa ko a Italy ko kuma a Belgium ko kuma ma a ina ne, kawai annonce suke a cikin bisa réseaux sociaux su ce suna kiran kowa ya hito a rana kaza a wuri kaza. Ku ga dubunnan mutane suke hitawa su ce suna son tafiya AES, suna goya ma AES baya. Kuma mun gani zanga-zanga da aka yi ta yi a tsakar Faransa ko kuma a Italy ko kuma a Bruxelles, mutane suka hito dubunnai suka ce suna goya ma baya. Amma su wannan da ke tafiyan su ta munahunci ne, babu wanda ya yarda da su. A Europe ma su kaɗai ne suka je suka zamna ta yiwu a wata 'yar ƙaramar cafeteria ko kuma wata 'yar ƙaramar salle don masu gidansu su ɗauki hotunan su su sa su yi abin da suka ga dama. Idan kuma kun lura da bayan hotunan da suka ɗauka, sun sa carte ta Burkina da Mali da Niger. To ai Sahel, in an ce Sahel, carte kin Sahel a ilmance ba Burkina, Mali da Niger kaɗai ba ne Sahel. Sahel tana nan tun daga wajejen amma Senegal idan ka shigo can, ko Mauritania, ka biyo ta Senegal ka isa har wajejen Sudan. Dogon ligne ne Sahel kinmu. Menene yasa?
In sun ce su 'yan démocrate kin Sahel ne, ba su sa sauran ƙasashen ba. Tunda ai demokarasi ne su suke goya ma baya, kenan ko akwai ƙasashen da ake demokarasi, yana da kyau su sa carte su. Sai suka sa kaɗai ƙasashen Burkina, Mali da Niger. Har Safiya Mumuni cikin bidiyon ta take cewa su membre ne na Burkina da Mali da Niger, su ne suka haɗa suka yi wannan ƙungiyar ta Alliance des Délinquants du Sahel kenan. Kenan shi ne ya kamata mu gani, ba wai Sahel kin suke ma ba, ba wai demokarasin suke ma ba, a'a, kawai ƙasashenmu na AES ne suke neman su kada. Ba abun da ya dame su yau da demokarasi, ba abun da ya dame su da me ake cewa da sauran ƙasashe. Amma abun da za su yi duka don su ɓata tafiyan AES, kinibibin da za su yi duka da munafuncin da za su yi duka don su kada General Tchiani ko su kada General Assimi Goita ko su kada Captain Ibrahim Traore, wannan shine mission kinsu. Mission kinsu ba demokrasiya ba ce. Waye kai ne da ya kamata mu duka 'yan ƙasa mu sani, mu gane, kamar yadda ake yaƙan mu da bindigogi, haka ake yaƙan mu ta media, kuma da mutanenmu ne ake yaƙan mu da bindigogin, haka kuma da mutanenmu ne, ko kuma wanda muka ɗauke su a da mutanenmu ne, da su ne kuma ake yaƙan mu ta media kin. Kenan dole ne mu tashi mu ma mu mai da yaƙi. Sojawanmu suna mai da yaƙi da bindiga, mu kuma da muke da dama mu riƙa yin faɗakarwa a bisa réseaux sociaux, mu ma mu maida musu, mu yaƙe su, kuma insha Allah nasara ta mu ce. Alliance des Délinquants du Sahel, kumya za ku yi ƙasashen AES, mu za mu yi nasara insha Allah. Allah ya samu dace.